Idan mace kuma wacce take al'ada nan ɓangaren numfashi, don haka shi ba shi da wani, ba shi da wata illa.
A cikin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sai mu duba.
To ya wajaba yana da wannan rangwame, kuma akwai dalilai kamar yadda muka gabatar a can baya. Hakanan idan Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Masu kallon wannan shiri maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mai farin cikin saduwa da ku a wannan shiri inda muke tattaunawa game da azumi da kuma hukunce-hukunce da ke da alaƙa da wannan azumi. Yau in Allah ya so za mu yi bayani ne akan wata ibada da take cikin azumi, amma kasancewan galibi a cikin azumi ake yin wannan ibadar, yasa a kullum malamai in suka yi magana akan azumi daga ƙarshe sai ka ga sun bi baya sun kawo wato batun itikafi a ƙarshe. Domin shi itikafi wata ibada ce da take da alaƙa da azumi, wacce kuma galibi ake yin ta a cikin watan azumi. Balma kasancewan wasu malamai sun sanya sharaɗin itikafi shine ya zama mutum yana da azumi, inda suke ganin rashin ingancin itikafin mutum in har bai kasance yana yin azumi ba. Don haka shi yasa a nake so mu yi magana akan shi wannan itikafi. Ma'anan itikafi a taƙaice, in aka ce mutum ya yi itikafi, shine wato zama a masallaci da niyan yin ibada na wani lokaci. Lizimtan masallaci, ba wai kawai mutum ya zauna ba, ka lizimci masallaci da niyan yin ibada na wani lokaci. A duk lokacin da ka lizimci abu, to a larabce ana ce masa akafa, lizimta. In ka ɗauki kuma wato maƙasudin itikafi,
Maƙasudin itikafi shine ka sanya zuciyarka ya lizimci son Allah. Duk lokacin da ka lizimtar da zuciyarka akan son Allah, to nan ma malamai sukan bashi ma'anan itikafi, ma'ana ka lizimta wa zuciyarka son Allah. A kullum wannan zuciyar ba ta da wani abu da take so in banda Allah. Shi yasa wani malami ya ce maƙasudul itikafi huwa ukuful qalbi ila Allah. Ukuful qalb ila Allah. Manufan itikafi shine ka lizimtar da zuciyanka son Allah, ka lizimta wa zuciyarka son Allah. Wannan shine itikafi na haƙiƙa ne. Hatta a itikafi da muke yi, so ake a tarbiyyantar da zuciya akan lizimtar abun da Allah ke so da kuma nesantan abun da Allah ke ƙi. Shine ma'anan wato itikafi. Wata tarbiyya ce da Allah ya yi mana. Wannan itikafi nau'i ne na tarbiyyar da ke cikin sunna. Kamar yadda muka sani, a cikin wasu ɗariƙoƙi ko kuma a ɓangaren sufanci, sufaye suna da hanyoyi da suke yin tarbiyya. Tarbiyyar da ta saba da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita wannan tarbiyyar tasu takan kai mutum ga wani lokaci ya fita da hauka. Idan mutum ya fita ya taɓu, sai a ce masa ai bai samu wato ya cimma tarbiyya ba, ko ya yi kuskure. Wato wani azumi ake sa mutum, mutum ya yi ta yin azumi, a yi ta bashi wasu azkaru, ya yi ta yin azkaru na ba ji ba gani, ta yadda ga yawan aiki, ga ƙarancin abinci, ga rashin hutu. Wannan sai ya sa wani lokaci wani mutum in ba mai iya jurewa irin wannan wahala ba ce, sai kaga ta yi masa tasiri a jikinsa ko a ƙwaƙwalwarsa. Amma mu irin tarbiyyar da Annabi ya yi mana, tarbiyyar da shari'ar musulunci take ta yi mana, ita ce tarbiyyar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tarbiyyantar da sahabbansa a kai. Kasancewan Annabi ya lizimci irin wannan itikafi da muke so mu yi bayani a kai yanzu, wanda ya dace da sunna.
Amma irin wancan itikafi ta sufanci, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tarbiyyantar da wani sahabinsa a kai ba. Shi wannan itikafi, mun san cewa akwai wata gaba a cikin mutum wacce in ta kyautatu, ta ingantu, to dukkan gangan jiki zai gyaru. Idan kuma wannan gaba ta samu tawaya ko illa, to gangan jiki gaba ɗaya shi ma zai samu wannan tawaya ko illa. In gabar ta gyaru, gangan jiki gaba ɗaya ya gyaru. In kuma ta lalace, gaba ɗaya gangan jiki zai bi wannan lalacewarta. Wace gaba ce a cikin mutum? Wannan gabar ita ce zuciya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala wa inna fil jasadi mudgha, idha saluhat saluha al jasadu kullu, wa idha fasadat fasada al jasadu kullu, ala wa hiya al qalb. Me ke gyara zuciyar nan? Menene kuma yake ɓata shi? Me ke gyara wannan zuciyan? Me kuma yake ɓata ita wannan zuciyar? Zuciya in babu Allah a ciki, to al'amarinta kullum cikin rikicewa yake. Zuciya ta zama bata da nutsuwa. Zuciya kullum tana cikin tashin hankali. Don me? Don ba Allah ne a cikin zuciyar ba. Zuciyar da kuma akwai Allah a cikinta, to za ka same ta zuciya ce mai nutsuwa, zuciya ce mai ɗauke da tarbiyya, mai ɗauke da son Allah da annabinsa. Zuciya ce tana cike da son sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gwargwadon son da kake wa Allah da annabinsa, to gwargwadon kuma yadda za ka samu miƙewar zuciyarka. Alaman kuma son Allah da annabinsa shine a gani a aikace. Shin ayyukanka sun dace da sunna ko kuma sun saba? Dama dai kamar yadda muka sani, babu wanda zai ce baya son Allah da annabi. Kowa ka taba za ka je Allah yake so, annabi yake so. Sannan duk wanda ya tashi yana kafa hujja, za ka ga zai ce maka Allah ya ce, annabi ya ce. To ina aka raba hanya? A ina aka raba hanya? Tunda in ma mutum ko bidi'a yake yi, zai ce maka ai Allah ya ce a Ƙur'ani, annabi ya ce a hadisi. Mai bin sunna sau da ƙafa ne, shi ma zai ce Allah ya ce, annabi ya ce. To ina inda aka raba hanya? Inda aka raba hanya shine Alƙur'anin nan da wannan hadisin da kake karantawa, shin ka fahimce shi yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka fahimce shi, ko kuma taka fahimtar ta saba da tasu? In abin da kake yi ya saba da abin da waɗannan sahabban suka fahimci wannan aya ko hadisi a kai, to kafa hujjarka da Alƙur'ani ko sunna ba zai fidda kai ba. Dole tare da wannan ɗin, dole ka haɗa da fahimtar magabata waɗanda su ne sahabbai da magabata na ƙwarai irin su Imamu na Maliku, Allah ya yi masa rahama, da sauran manyan malamai masu nagarta. Ka dubi zantuttukansu. Shin yadda ka fahimci hadisin nan haka su sahabbai suka fahimta? Shin yadda ka fahimci ayan nan haka sahabban nan da aka saukar da ayan nan a idonsu suka fahimce ta? To wannan shine mizani. Idan ka samu kaga cewa inda kake ɗauko dalilanka su ne Alƙur'ani da sunna, sannan ka auna kaga cewa fahimtarka bata saba da ta sahabbai ba, to sai mu ce saura da me? Saura da kuma a yi aiki, mu gan shi a ƙasa. Shi yasa Allah Maɗaukaki sarki ya ce, Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gaya musu ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, in kuntum tuhibbuna Allah, in har da gaske ne kuna son Allah, fattabi'uni, to ku bi ni, ma'ana ku bi ni ni manzon Allah, yuhibbukumullah, shi Allah zai so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma zai kankare muku zunubanku. Shi yasa malamai suke kiran wannan aya ayar jarrabawa, ayatul imtihan, ayar jarrabawa. Jarraba duk wanda ya yi da'awar cewa yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana son Allah, aka ce musu to mu ga a aikace. Shi yasa aka ruwaito daga Alhassanul Basri, Allah ya yi masa rahama, yake cewa laisal imanu bitamanni wala bitahalli, laisal iman bitamanni wala bitahalli, walakin ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Laisal iman bitamanni wala bitahalli, walakin ma waqara fil qalb wa saddaqahu al-amal. Imani ba wai da'awar imani ake a fatan baka ba, ba wai kuma riga ne da za a ɗauka a sanya ba. A'a, Imani na gaske shine abin da ke cikin zuciya. Abin da ke cikin zuciyan nan da kuma abin da muka gan shi a aikace shine imani. Abin da yake cikin zuciyarka kuma muka gan shi a aikace a waje shine imani. Amma ba wai kawai a fatar baka ake da'awar imani ba. A'a, imani kuma dama mun abin nan rukunoninsa, ka yi imani da Allah cewa babu abin bauta da gaskiya sai shi, kuma ka yi imani da manzansa cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzonsa ne. Yana daga cikin imani da annabi kuma shine ka bi karantarwansa cewa kar ka bautawa Allah sai da abun da Allah ya shar'anta. To a haka za mu fahimci cewa abun da kake yi yana bisa sunna ko ya saba sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kome kyan aikin mutum, kome manufarsa, to wannan kyakkyawan niyyar ba za ta wadatar ba sai in har ya dace da shari'ar Allah. Allah Maɗaukaki sarki ya ce, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sannan ya ce a cikin Alƙur'ani mai girma kuma, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim. A aya ta farko ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, amma me? Liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Kyakkyawan abun koyi, in kuna so ku yi koyi, to wannan annabin shine abun misali a gare ku, ku yi koyi da shi. Amma fa ba duk kowa ba ne yake yin koyi da wannan annabin, sai liman kana yarjullaha ne wal yawmal akhir. In ba mai son saduwa da Allah bisa alheri ba, da kuma mai son kuɓuta a ranar tashin alkiyama ba, to fa ba zai ɗauki wannan annabin ya zama abun misali a gare shi a abin da yake aikatawa ba. Saboda haka annabi shi ne abun misali a gare mu, ya zama wajibi mu bi shi in har muna son kuɓuta da kuma karbuwa a wurin Allah. A ɗayan ayar kuma ya ce, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri. Lallai fa masu saɓa wa umarnin annabi fa su yi hattara, su yi hattara. In ba hattara suka yi ba, to lallai fitina babba za ta iya samun su. Malamai suka ce wannan fitinar ta yiwu ta zama kafirci, ta yiwu ta zama kaucewa hanya, ta yiwu ta zama mutum ba zai samu dacewa wajen tuba ba. Duk wannan ma'ana kowanne ne daga cikinsu fitina ce. Ko kuma Allah ya ce azaba mai raɗaɗi zai same su. Kowanne ne ba abun so ba ne a ciki.
Don haka saba wa umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga manya-manyan abubuwa da ke jawo mana bala'o'i a rayuwanmu na yanzu. Yanayi na tsoro da fargaba da rashin tabbas a rayuwa da yunwa, yaƙe-yaƙe, fari da rashin ruwa, duk wannan yana daga cikin abin da mu muka jawo wa kawunanmu don saɓa wa umarnin Allah da manzonsa. Inda za mu tsaya mu bi karantarwan Alƙur'ani mai girma da kuma sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to da arzikin sama gaba ɗaya da ya sauko mana, da arzikin da ke cikin ƙasa gaba ɗaya sun tsiro, ba mu da wani talauci, ba mu da wani tsoro. Shi yasa Allah Maɗaukaki sarki ya ce a cikin Alƙur'ani, walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama wal ard. Da dai mutanen garuruwa sun yi imani, sun ji tsoron Allah, to da Allah zai buɗe musu albarkoki da ke sama, ya buɗa musu albarkar da ke cikin ƙasa. Lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Amma walakin kazzabu, sai dai kash sun ƙaryata, sun ƙi yin imani, sun ƙi su ji tsoron Allah. Fa akhadnahum bima kanu yaksibun, sai muka saka musu da abin da su suka aikata da hannunsu. Saboda haka dole mu mu gyara kawunanmu in har muna son Allah ya gyara mana. Inna Allah la yughayyiru ma biqaum hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canza mana yanayinmu sai in mu mun canza kawunanmu. In mun canza kawunanmu daga munanan aiki zuwa mai kyau, haka Allah zai canja mana. In kuma muna cikin ni'ima muka canza, muka kafirce, muka butulce wa Allah, haka Allah kuma zai canza mana wannan ni'imar da muka canza ta. Ubangiji Allah ya shiryar da mu, ya miƙar da zukatanmu zuwa ga hanyar alkhairi, ya karkatar da zukatanmu daga barin bin hanya maras kyau zuwa ga mai kyau. Allah ya gyara mana imaninmu, Allah ya kyautata ƙarshenmu, Allah kuma ya azurta mu da bin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Idan mace kuma wacce take al'ada nan ɓangaren numfashi, don haka shi ba shi da wani, ba shi da wata illa.
A cikin Sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sai mu duba.
To ya wajaba yana da wannan rangwame, kuma akwai dalilai kamar yadda muka gabatar a can baya. Hakanan